الأتمان الأكملان على حبيب رب العالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. Da yadda Allah, a wannan rana ta 15 ga watan Ramadan, shekarar hijira 1442, za mu ɗora karatunmu na tafsirin Alƙur'ani da muke yi a wannan masallaci na unguwar Jamhuriyar cikin birnin Kano, a inda yau za mu tashi a cikin Suratul Ahzab, aya ta 36 daidai, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin. Haka ne?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا.
Bismillahir rahmanir rahim. Allah ya ce: wa ma kana lil mu'mini, bai dace ba ga mu'mini cikakke, wala mu'minatin, ko mu'mina cikakkiya, idza qada Allahu wa rasuluhu amran, idan Allah da manzansa suka shukunta wani hukunci, suka ce ga yadda za a yi, an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim, kuma ya zamanto suna tunanin suna da wani zabi ko ba bayan wannan abin da Allah ya ce ko sabanin wanda manzon Allah ya ce. In dai Allah ya ce a yi, to dole a yi. Mumini baya cewa a'a, da dai kaza aka yi. Idan umarni ya zo daga Allah ko sunna ta tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mumini kawai sami'na wa ata'na. Innama kana qawlan mu'minina idza du'u ila Allah wa rasulihi liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na. Wannan ka'ida ce da an ce Allah ya ce, annabi ya ce, sai mu ce mun ji mun bi. Allah ya ce: wa man ya'si Allah wa rasulahu, duk wanda ya saba wa Allah da manzansa, faqad dhalla dhalalan mubina. Lalle wannan ya bata, bata mabayyani, ma'ana batan a fili yake, kowa ya san batacce. Wannan ƙarshen aya yana nuna cewa saba wa umarnin Allah da manzansa ainihin wato sabo ne. Idan Allah ya ce ai abu, wani ya ga yana da wani zaɓi sama da wannan, wannan aikin sabo ne, ko da a zuci ne. Kaga ga hadisi ya ce kaza, amma sai ka ji zuciyarka tana cewa da dai kaza aka ce. To wannan abin kai tsaye sabo ne, saboda Allah ya ce: wa man ya'si Allah. Ma huwa al-isyan? Huwa an yakuna laka al-khira, anta ikhtarta amran khilafan lima ikhtarahu Allah subhanahu wa ta'ala. Ka zaɓi wani abin da ya yi saɓanin abin da Allah ya zaɓa, saɓanin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zaɓa. Wannan ayar tana magana ne a game gaba ɗaya, amma ce, amma malamai sun kawo sababin nuzul ɗinta abubuwa da yawa. Daga cikin sababin nuzul ɗin farko shine cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je ya zanta da Zainab bintu Jahsh, amma wannan zuwan da yi, ya je yayi wa yaransa, za mu ce ko ‘yantaccen bawansa, zance ne. Kana da dama a shekara zance a wani, ba wai sai kai kanka ba. Ka je ka ce na zo ina nema ki yarje ko ki yarda ki auruwa ne. To abinda maza Allah ji yake, yana da ɗa, a ba ɗa ba, bawa wanda muka yi magana a kansa ko Zaid ibn Haritha, wanda ake cewa Ibn Muhammad, yantaccen bawansa ne wanda ya yanta shi. Asalin shi wannan Zaid ibn Harithata bawa ne na Nana Khadija a cikin wata riwaya tun a jahiliya, sai ta ba da shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kyauta. Shi kuma ana bashi shi sai ya yanta shi, da ya yanta shi kuma sai ya mai da shi ɗa. Kaga ni'ima biyu ne, gashi ya zama ba bawa ba, daga nan kuma ya ɗauke shi a matsayin ɗa. Wata riwaya ta ce a dama bawan na manzon Allah ne, shi ya siyo kayansa tun a jahiliya, irin kasuwancin da yake zuwa sai ya siya bawa, da ya siye shi sai ya yanta shi, da ya yanta shi kuma sai ya mame da shi ɗa. Kaga aminci aminci, mana ni'ima kala kala ya masa. To wannan Zaid ibn Haritha lokacin auren sa yayi, sai manzon Allah ya ce bari na nema maka aure. Kamar yadda kuka sani, shi tun da bawa ne yana da mai ƙarancin kima a cikin wannan al'umma ta Larabawa. Sai ya zo wannan wajen Zainab bintu Jahsh, wadda ke ita kuma 'yar kabilar Ainihin wato al'as'adiyya ce, Banu Asad. Kaga manyan Larabawa ne, suna ji da kansu. Sai ya ce mata, na zo zance amma ba kaina na zo wa zance ba. Da aka ce da ya ce ya zo zance, ce marhaban ahlan. Ta yi murna cewa maza Allah sallallahu ya zo mata. Sai ya ce amma ba kaina na zo wa zance ba, na zo wa Zaidu ne ibn Haritha. Shi wannan Zaidu kowa ya san ɗansa ne, bawansa ne, ana yayi tabanninsa kafin a hana. Fastan kafat, sai ta ce a'a ya Rasulullah, ita gaskiya ba ta san bawa, tunda tana matsayin ya kabila cikakkiya ta Larabawa, a ce an aura mata bawa, ka san wani abu ne mai wahala. Dan misalin da zan gane, gidajen da suke da yara yan aiki, mai wankin mota ko mai bayan ciyawar gidan, sai a ce wannan mai bayan ciyawa ko mai wankin mota ko kilina na gidan shi zai yi mu, shi zai auri yar mai gidan. An san ba ƙaramin aiki ba ne ko? To irin haka ne aka zo kamar a tilasta mata ne ta ɗauki kilina gidansu, tunda a matsayin darajar ta wuce wannan ma ya zamanto shi ne mijinta. Shi yasa har ta faɗi wata magana ma, ta ce ya Rasulullah, a u'amiru fi nafsi, za a tilasta min ne ya Rasulullah a sa na abin da ban yi niyya ba, abin da bai wannan ba? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata eh. Sai ta ce gaskiya ba zan aure shi. A cikin ɗaya riwaya aka ce ita da ɗan uwanta Abdullahi bin Jahash, su biyu suka ce ya Rasulullah, da ka samu wani amma bawa, su gaskiya wannan bai musu daɗi. Sai aya ta sauko ta ce bai dace ba mumini namiji ko mace, in manzon Allah ya ce ai kaza ko Allah ya ce ai kaza, su zama suna da wani second choice banda wannan. In suka yi haka, ma'ana ba ida'a suke ga manzon Allah ba, ba biyayya suke cikakkiya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan malaman tafsiri suna kawo wannan hadisin a wani babi, a wannan babi. A cikin wata riwaya kuma suka ce Ummu Kulsum bintu Uqba, wata ita wannan muhajira ce, ba Quraishiya ce, ita ce ta yi hijira. Da ta dawo Madina, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai yayi magana, yace yana nemawa bawansa shi dai Zaidu ɗin, tunda ya aure ta bayan ya saki Zainab binti Jahsh, kamar yadda zamu zo kissa ta cewa ya aura wa ta yadda ya aura mata, an aure ta. To shi sai manzo Allah sama yace yana nemawa Zaidu Ummu Kulsum. Ma'ana riwaya za ta iya zama nuzul ɗaya, amma kuma sababin nuzul ya bambanta. Ita ma dan uwanta da ita dan uwan suka ce haba ya Rasulullah, da ma kai ne, amma bawanka. Su ma sai suka jajiki. Da suka jajiki sai aya ta sauko. To da aya ta sauko kuma sai suka haƙura. Wata riwaya kuma ta ce akwai wani Julaibib. Julaibib ɗin nan mutum ne mummuna, damim, damimul wajh. Naka ce mutum damim a Larabci shi da fuskarsa ba ta da kyan gani ba. Allah ta yi tudu da kwari da wane ne da rami da waye duk a cikin fuskar, ba ya da kyan gani, ba za ka iya jurewa kana ganin fuskar ba, amma mutumin kirki. Sai manzo Allah ya je neman aure a wajen mutanen Madina. Da ya je ya nemi izini, aka ce marhaban ya Rasulullah, ka shigo. Shi ma an ɗauka shi ne. Sai ce na zo neman aure ne, amma ba a kaina ba. Wa kake nema wa aure? Aka ce Julaibib ake nema wa aure. Julaibibi ake nema wa aure. Sai suka ce ya Rasulullah, ba a samu wani ba ban da shi, ban da shi ba wani, ba dai wani ne ba shi ba, saboda mummuna ne, kaga ba ta shi ake ba. Manzo Allah da ya ce shi din dai. To shi baban ainihin wato wanda aka je neman auren sai ya shiga gida ya ce to ya Rasulullah, zan yi shawara da mahaifiyarta. Kaga ashe an daɗe ana shawara ke, kaga in yanzu zai ce ya ta ce ci. Manzo Allah ya ce to shikenan, ina sauraron. Manzo Allah ya juya ya tafi, sai ya shiga ya tattauna da mahaifiya. Kin ji gashi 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 Julaibib ɗin nan mai kaza kaza, Julaibib din shi manzo Allah ya ce a gaskiya gaskiya a samu wani. To yar da ke mai imani ce sai ta fito ta ce kuna so ku mai da Bukatar manzon Allah kuma ya da masa bukatarsa. Shi manzon Allah ne shi yana nema na Julabib ne, suka ce eh. Shi in dai har ya tabbatar alkhairi ne shi ya zaba mu, ku ansa masa, kar ku maida masa abin nan. Daga nan sai suka dawo cikin taitaye su, suka ce gaskiya ne. Shi ne sai uban ya koma wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan ya koma gida ya ce, ya Rasulullah, in dai ka zaba mata shi, mu ma mun amince. Manzo Allah shi ne kuma na zaba mata Julaibib. To wannan Julaibib din aka yi aure, ya aure ta, ba a je ko ina ba sai yaƙi, yanzu a tafi yaƙi. Yana cikin amarci, bai zauna ya amarcin ba, aka fita yaƙi, aka je aka fafata, sai gashi an gan shi a gawarsa tsakanin mutum bakwai, ya kashe kafirai guda bakwai, su ma sun kashe shi. Maza Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo yake cewa qatala sab'atan faqatalu, ya kashe mutum bakwai suka kashe shi. Ana minni huwa minni wa ana minni, ya ce wannan daga gare ni yake nema, da ni da shi ɗaya muke, sallallahu alaihi wasallam. Ya nade hannayensa masu albarka, zira'in hannayensa, ya ɗauko gawarsa ya riƙe, ya ɗaga ta, aka je aka har aka je kabarinsa. Tukun manzo Allah da hannayensa masu albarka ya sanya shi ba shi da makara, makaransa hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun bi umarnin manzon Allah, an yi aure, sun tsira ko ba su tsira ba? Sun tsira. Wanda ba sa son kuma yayi shahada, kuma manzo Allah ya ce huwa minni wa ana minni. Babban mutum suka aura. Kaga yarinya ta yi wa kanta gata. Daga nan kuma duk wanda ta aura daga baya ta riga ta ci wannan jarabawa. To wannan ayar, kamar da muka sani, malaman usul a ulumul Qur'an suna cewa ana samun aya ɗaya ta zo, sababin nuzul din ayar su zama muta'addida, ba ɗaya ba, ba biyu ba, zuwa uku, zuwa huɗu, har kuma sama da haka. To wannan duka idan muka hada sai mu ce ayar tana magana da irin wannan kes din Zaid bin Haritha da Zainab bint Jahsh, da manzo Allah ya aura mata ita, ita ma sun zauna tare da Zainab. Sa'anan ko kuma kes din Ummu Kulsum, wadda ita ma Zaid ya aure ta bayan ya saki Zainab, ko kuma wannan kes na Julaibib. Wannan duk malamai suna kawowa game da Ibn Kathir ya kawo a matsayin sababin nuzul ne na wannan aya na wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin. Amma abin da zan ja hankalin mu shine wannan ayar ta fi ƙarfin sababin nuzul, ta fi ƙarfin mi kes biyu ko uku ko huɗu. Gaba ɗaya ƙa'ida ce amma in dai Allah ya ce ayi abu ko manzan Allah ya ce ayi abu, to cikakken mumini baya ganin cewa da kaza aka yi. A'a, in dai kaje har yanzu akwai abin da za a ce manzan Allah ya ce ayi abu kaza, kana ganin da aka sun wannan aka yi, to imaninka da saura. Sai ka ɗauke shi ka'ida ce mai general ka'ida ce a rayuwarmu. In dai muna cikin abu aka ce ga abin da manzan Allah ya ce ayi, fa marhaban bihi, sai mu karɓe shi fil manshadi wal makrahi. Muna so, muna jin daɗi, ko kuma muna ƙi, mu karɓi abin kai tsaye. Wannan ita ce aya da take magana cewa kada mu saba wa umarnin manzon Allah, kada mu saba wa umarnin Allah madaukakin sarki, domin yin haka din sabo ne. Tana daidai da falyahdharil ladina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim, cewa waɗanda suke saba wa umarnin manzon Allah su ji tsoron kada wata musiba ta faɗa musu, ko kuma wata azaba mai raɗaɗi ta saukan musu tun a nan duniya. Kaga musiba ce. Ashe abubuwan da muke yawanci saba wa sunnar Manzon Allah, saba umarnin manzon Allah ke ja mana irin waɗannan musibu. Allah ya kiyaye. Dan haka kai tsaye kai mumini, in an ce Allah ya ce, annabi ya ce, shikenan, sami'na wa ata'ana. Wannan shi ake so ka zama. Na'am.
وإذ تقول للذي أنعم الله عليه وأنعمت عليه أمسك عليك زوجك واتق الله وتخفي في نفسك ما الله مبديه وتخشى الناس والله أحق أن تخشاه. فلما قضى زيد منها وطرا زوجناكها لكي لا يكون على المؤمنين حرج في أزواج أدعيائهم
Sarki ya ce wa id taqulu, kuma ka tuna lokacin da kake cewa lillazi an'ama Allahu alaihi, ga wannan da Allah ya masa ni'ima ya musulunta, wa an'amta alaihi, kuma kai ma ka masa wata ni'ima ta yantawa ya zamanto yantaccen bawa, shine wa? Shine Zaid ibn Harithata. Kace amsik alayka zawjaka wattaqillah, ka riƙe matarka kuma ka ji tsoron Allah. Wa tukhfi fi nafsika, kana boyewa a cikin zuciyarka mallahu mubdihi, abin da Allah zai bayyana shi. Wa takhshan nas, kuma kana tsoron mutane. Wallahu ahaqqu an takhsha, Allah shi ya fi cancanta da kaji tsoron sa. Falamma qada Zaidun minha wataran, yayin da Zaidu ya gama biyan bukatansa da ita ya sake ta, zawwajnaka, sai muka aura maka ita, likai la yakuna alal mu'minina harajun, saboda mu'mine kada su samu damuwa fi azwaji adiyaihim idza qadaw minhunna wataran, daga game da matekun ƴaƴan da suka ɗauka, ƴaƴan da ba na tsatson su ba, cewa idan suna buƙatar su aure su bayan sun sake su suna da dama su aura, ba za a ce uba ya auri matar ɗa ba. Wa kana amrullahi maf'ulan, kuma lamarin Ubangiji da umarninsa abu ne wanda dole sai ya wanzu, dole an yi an gama ma ya Rasulullah. Wannan kissa ce ko aya ce babba, aya ce da masu surutu da marasa wato masu tsaurin ido a musulunci da 'yan baranda na ainihin wato turawa masu karatun musulunci orientalist suka ɗauki wannan ayar suke ta yayatawa, kuma tare da me, tare da samun dama daga wajen wasu malaman namu, Allah ya gafarta musu, domin ba sun yi ne da gangan ba, sun yi ne saboda iya bincikensu kenan da tunaninsu akan wannan aya. Na farko dai ayar nan, Nana Aisha radiyallahu anha wa ardaha take cewa da akwai abin da manzon Allah zai koyi a cikin wahayin da ake masa Alkur'ani kakaf, da wannan aya ce. Wannan aya saboda rigingimun da ke cikinta da maganganun da ke ciki, kamar yadda muka sani, Zaid ibn Haritha a bawa ne intacce ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan aya da muka karanta wa ma kana lil mu'minin ya nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa ya ji ya nema wa Zaidu auren Zainab bintu Jahsh, ko aka faɗi cewa da farko ma ta ƙi, sai daga baya ta amince. Kuma auren nan an yi saboda jahin manzon Allah da ainihin wato alfarmarsa, ba za a iya korewa abin da ya nema ba. Zaidu ya auri Zainab kuma ya gama ainihin wato zama da ita, saboda maganganu da take, kamar da muka sani, kaman saraki ce ta auri bawan sarki. Kasa har yanzu ana wani bawan sarki idan ya riga ya ƙarfi ya zama babba a gwamnati da waye, in ya aure ta, wata ran ana zaune za ta ce masa me? In ya taba ta me za ta ce? Bayi sai ta bar wannan gurin har gobe har jibi. Kaman baki ne ya auri balarabiya, har yanzu ana wannan. Abd take ce masa. Sai ka je ƙasashen Laraba da suke cakuɗe da baƙaƙe da farare za ka samu wannan. Duk yadda ka kai da matsayinka, in dai kai baki ne ka auri balarabiya, in ka ɓata mata rai wallahi sai ta ce maka ya abd, sai ta tuna maka asalinka, abin da ya kawo ka ƙasar ka, abin da ya kawo iyayenka ƙasar, cewa me kai fa bawa ne. Haka abin yake. To a wannan shi ma Zaidu ya sha wahala, ya aure babbar mata wacce a matsayinta ta fi ƙarfinsa, tana faɗa masa maganganu marasa daɗi, kuma mace ce mai baki. To har ta kai ya tiki, sai zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullah, ni fa zan saki Zainab, ba zan iya zama da ita ba, tana da harshe mai zafi, tana da baƙaƙen maganganu, ina haƙuri da ita. Sai manzon Allah ya ce amsik alaika zawjaka wattaqillah. Shawara farko da ya zo nema, manzo Allah ya ce a'a, ka riƙe matarka, ka ji tsoron Allah, kar kai abin da ba daidai ba, Allah baya son saki. To a wannan lokacin kuma Allah ya riga ya saka da manzon sallallahu alaihi wasallam cewa idan bawanka za a yi wata drama ne, domin su a jahiliya ana ganin idan ka ɗauki ɗa ka mai da shi ɗanka, to ya zama kamar ɗanka cikakke ba, da matarsa da 'ya'yansa sun zama jikokinka, matarsa ta zama 'yarka. Saboda ka yadda ba za ka auri matar ɗanka ba, haka ɗan da ka ɗauka wadda kai adoptin ɗinsa a matsayin ɗanka, To shi ma yana da wannan haƙƙi. To Allah yana so a baje wannan mai wannan jahiliya, wannan tunanin. Na farko sai ya fara cewa wa ma ja'ala adiyakum abna'akum, wanda kuke cewa ƴaƴanku ne, in dai ba ku ka haife su ba ƴaƴanku ba ne, muharramanku ne. Haka kuma a can gaba zai ce ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah. Manzo Allah ba uban ɗaya daga cikin mazajen ku ba ne, kaman Zaidu ya girma babba ne baligi a matsayin dan manzon Allah, ba haka ba ne. Shi rasulullahi ne wa khatamun nabiyyi aw khataman nabiyyi. To sai zama to wannan al'adar Allah yake so ya rusa ta cewa idan kai adopting din da, to ba zai zama yana da haƙoƙi irin na ɗanka ba, bal ƙarewa ma idan ya saki zaka iya aura. Kaga ɗanka da tsatso, ai in ya saki mace ba za ka aure ta ba. To Allah sai ya kawo wannan abin saboda a nuna wa mutane wai barrantar Allah da wannan abin da rusa wannan al'ada. To sai Allah ya kimsa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai sake ta, idan ya sake ta kuma zan aura maka. Zai sake ta, idan ya sake ta zan aura maka ita. To manzon Allah sai ya ji nauyin abu, tunda abu ne al'ada. Yaya za a yi mutumin da na ɗauke shi a matsayin ɗana banda ikon abu a umarnin Ubangiji ya saki mace wanda matan ni na je na nema masa ya aura, kuma ni ne zo na tsaya na ce ina santa, kai wannan banda umarnin Allah ai ba za a yi ko kuma mutum ma mai jin kunya ba zai maballanta nan kunya irin ta annabawa da suna ganin wani abu ne dan matul kubra. To shine manzo Allah sai ya gum abu ya dame shi, kuma shi ba zai iya faɗa ba, kuma ba zai iya zuwa bayan an yi saki, tunda Zaidu da ya zo ya samu manzo Allah ya nemi shawarar manzo Allah ya ce ya riƙe matarsa, kasa haƙuri ya sake ta. To da ya sake ta sai Allah da ya ce masa ya aura masa, maimakon ya nuna bayanin ƙarara sai manzo Allah yake nauyi, tunda ba wahayi ba ne, ba wahayi ne na soko na Qur'ani ba, wahayi ne na kimsawa ma Allah ya nuna masa ga abin da nake so ne. To wahayin da ya zo namijin wahayi da ya zo a Qur'ani, shi kuma manzo Allah yana koya wahayi? A'a. Shi yasa Nana Aisha tace ba dan da manzo Allah yana ko zai iya koya wata aya wadda take ta nuna zargin sa karara a fili akan wani abu da ya na kunya, da wannan aya zai koyi. To shine sai Allah madaukakin sarki ya kara ya saukar da wannan aya, kuma manzo Allah ya zo ya faɗe ta, ya ce ittaqulu lillazi an'ama Allahu alayhi wa an'amta alayhi amsik alayka zawja. Ka tuna lokacin da kake faɗawa, kaga abin ya riga ya gama ba, kake ce masa ya riƙe matarsa kar ya sake ta. Wa tukhfi fi nafsi, kana koye wani abu a zuciyarka game da cewa Allah ya maka umarni ka auri matarsa idan ya saka. Kaga da ya ce ai dama Allah ya ce na auri matarka idan na saka ko? To bai faɗa haka ba. To a nan abin da malaman tafsiri suke suka faɗa, wanda kuma gaskiya magana cewa akwai maganganu Ibnu Ashur Allah ya saka masa kai da Malam Usaimin sun yi magana mai kyau tun daga Imam al-Mufassirin Ibnu Jarir al-Tabari, in ka gangaro har ka taho har cikin Ibnu Kathir ɗin nan, abin da suke cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kudurce soyayya ga ita wannan Zainab, yana riyawa a ransa cewa da wannan yaron zai saki matan nan da zan aure ta. Hasha subhana, hasha manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi wannan, Allah maɗaukaki ba zai dora masa wannan. To duk malaman tafsir abin suke cewa kenan, manzon Allah da ya kudurce son Zainab a ransa, kuma ya kudurce da zai sake ta da zai aura, sai kuma Allah ya kaddara shi Zaidu sai ya je ya sake ta. Yana sakarta, kaga abun nema ya samu kenan ko? To amma ta yaya abin zai yiwu? Yanzu ba zai iya zuwa ce yana neman ta ba. Allah da ya ga abin manzo Allah lalle ya kutunu da ita wai a zuci, sai Allah ya saukar da wannan aya. Da wannan manzo Allah ba zai yi wannan ba. Domin mai dalilin farko, a lokacin da ya je neman Zainab ta ɗauka shi ya je nema da kansa. Inda san ta yake, me yasa bai ce ni na zo da kaina ba? Sai ce ina nema wa ɗana. Sa'an nan manzo Allah sama baya koya magana da ya ce ittaqillaha ko amsik alayka zawjaka wattaqillah. Anan kana nufin manzo Allah ya masa tauriya ne, amma akasin haka a matsayin sa na manzo zai yi wannan? To wannan yana cikin Isra'iliyar za a ce, ko kuma irin maganganu wanda ake dan farawa manyan mutane Kamar da aka ɗan fara wa wani annabi da cikin annabawan Bani Isra'il, wai shi ma ya ga matar wani sahabinsa yana so, yaya za a yi aure da sai ya haɗa shi a cikin rundunar yaƙi. Da ya je yaƙin sai aka kashe shi, shikenan sai ya samu dama matar ta zama to free, sai ya aure ta. To banda jaraba yanzu a rasa duk matan duniya, a rasa wanda za a rasa wacce take mata aure? Eh, kuma ka rasa wanda za ka jingina wannan abin sai a annabi. Dan haka Allah ya gafarta musu duk malaman da suka kawo wani a cikin tafsiransu da malaman da suke karantawa masu fassara shi a haka. Har yanzu na tabbatar in kun ji tafsiran mutane da yawa za ka suna fassarawa akan haka, cewa soyayya ta ce ta ɗarsu a zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har malamai suka je suna girma hukunci, wai ashe zaka iya sa soyayyar matar aure. Kaga wannan buɗe ƙofar barna ka buɗe, ba dai wai ka nuna alama ba, amma dan abin ya ɗarsu a ranka saboda kyawawan ɗabi'unta ko saboda ayyukanta, suka yi ta ɓata lokacinsu da biransu. Allah ya gafarta musu, ba su yi da gangan ba, iya zalika mablaghuhum min al-ilm. Amma ga zancen gaskiya ba haka abin yake ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aura wa Zaidu Zainab har abada da kyakkyawan niyya. To amma Allah madaukakin sarki shi ne yake so ya nuna wani misali kuma akan manzansa sallallahu alaihi wasallam, misali mai nauyin gaske, cewa masu ɗaukan ƴaƴan matan ƴaƴan da suka ɗauka a matsayin ƴaƴansu to fa ba ƴaƴansu ba ne. Karewa ma gashi nan ya aure ta, ɗan ya saka shi kuma wanda ake ganin kaman uban ne, tunda ba uba ne na asali ba, ya zo ya aura. Kuma magana ce mai tarin nauyi, magana ce wadda da ana ɓoye aya ɗin tana na Aisha, da manzo Allah wannan ayar ba zai faɗa cewa takshan nasa tukhfi fi nafsika, kana ɓoye wani abu saboda nauyi, mallahu mubdihi, wanda Allah zai bayyana shi karara. Wa takhshan nas, kana tsoron mutane kasi maka magana su maka ca su ce ka aure matar ɗanka. Wallahu ahaqqu an takhsha, Allah da ya umarni a haka shi ya fi cancanta kami ka ji tsoronsa. To shine Allah ya ce falamma qada zaidu minha wataran. Ka duba usulul qur'ani yadda zaka gane magana cewa dama wai yana son ta bai taso ba, babu kuma qur'ani a ina ka ce mun sa maka santa a zuciya akwai babu. Allah ke falamma qada zaidun minha wataran, lokacin da Zaidu ya gama biyan bukatarsa da ita, ya ji baya buƙatar ta a matsayin matarsa, ya sake ta. Duk shine ma'anar me falamma qada zaidun minha wataran, da ya gama biyan buƙata, yanzu ya sake ta baya buƙatar sa a matsayin matarsa. Mu kuma zawwajnaka, kaga shi an yi auren ne bayan me? Bayan sakin. Umarnin auren ya zo bayan me? Bayan sakin. Manzon Allah me yaji nauyi, me yake ɓoye wa mutane? Me yake ɓoye mutane shine zai auri matar Zaid. Wannan abin shine wa tukhfi fi nafsika din. Amma su waɗancan masu tafsiri sai suka ce kana ɓoye soyayyanta a ranka wadda Allah zai bayyana. To Allah ya bayyana ce ya ce kana son ta a ranka, ina aya take? Kaga a nan ma kaga na tafsirin bai samu wurin zama ba kenan. Saboda wannan tukhfi fi nafsika din, abin da manzo Allah yake koyewa shine ya bayyana cewa zai auri matar Zaidu, wadda Zaidu nan a tsarin jahiliya ɗansa ne, yayi tabanninsa. Duk da an hana, amma kuma ai bai kamata a sake zuwa a ba. Ko matar yaron gidanka wadda ka riƙe tun yana yaro ya girma a hannunka ka aura masa, aka ce to ya saki, ka gane yaron gidanka ne, baka san from nowhere ba, daga gabas ya zo ko daga yamma, amma ka same shi a Kano, ya yaron gidanka ya zauna ya girma a hannunka tun yana dan ƙaramin almajiri, ka masa aure, kuma yana sakar mata sai a ce ka aura. Kaga tashin hankali ne ko? A al'ada sai a ce shi ko wannan Alhaji bai same shi. Wasu ma masu mummunan fasara ce dama cikin kalle masa mata yake, kai wani akwai tsohon banza, abin da za a ce kenan. Kaga abin da za a faɗa kenan. To kaga ashe wannan la yaliq a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in dai ba an dora masa shi ma abin da yafi ƙarfin sa ba ne, kawai umarni ne daga Allah ya sa ya karɓa. Tunda inda shi ne a matsayinsa ba zai iya ɗauka ba, amma umarnin Allah ne, wa kana amrullahi maf'ulan, sai an yi. To wannan shi ne abin da manzon Allah yake koyewa din, shine nauyin bayanin auren matar Zainab, ai matar Zaidu, ita ce Zainab bintu Jahsh. Allah ko ya ce zawwajnaka, shikenan an gama. Akwai wanda sai ce a'a, aure aka yi automatic aure, auren da ba a taɓa yin irinsa ba. Shi yasa da sun mata ca, ka san ana mata ca ko kowace tana mata gadara. Aisha ta mata gadara, yar gidan Abubakar ce ita.
Hafsa ta mata gadara yar gidan Umar ce ita, hawa wancan ta mata gadara, su Qurayshawa. Ta ce dukkan ku sai da iyayenku suka je suka bayar, ni ko daga saman saman sama Allah ya aure, ba wali, shine waliyin, automatic aure kenan. Allah ce zawwajnaka, shikenan wannan zawaji din ya zo ba tare da daurin aure da hango ba, haji ba na karantawa har za ta ana karanta daurin auren Zainab bintu Jahash da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga saman sama, saman al'arshin Allah, Allah ne ya daura auren. Tace duk kowanku waliyansa ne ya zo ya daura aure, ni ko gaba ɗaya mai duka ne ya daura mun aure da manzon Allah. Kaga wannan auren ba zai kwantu ba kenan ila yawmil qiyama. Kuma kar ku manta, ita ce kuma manzon Allah ya ce ita ce za ta fara mutuwa bayan shi. Ita ce muka kissa ta shekaran jiya ko? Saboda mace ce mai yawan kyauta, abin hannunta baya ya zama. Kuma ko na Aisha radiyallahu anha ardaha da ta yi kishi da ita, ta faɗe ta, ta yabe ta, ta ce Allah ya jiganta da rahama, mace ce ban taɓa ganin mace mai kyautar ta ba. Da duba kyauta irin tana na Aisha, rana ɗaya ta sa a sayo bawa 1000 lokacin da ake ba su kuɗi na kumus ɗin nan bayan mutuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ma baya nan, da an ba ta kuɗi ta ce to me zan da shi, a je a sayo bayi 1000, ta ce din na ƴanta ku. Nana Aisha take wannan, amma take cewa ban taɓa ganin mai kyauta irin wannan baiwar Allah ba. Saboda ka ita Allah sai ya bata wannan tagomashin, ita ce farkon matar da ta mutu ta haɗu da manzon Allah. Da kuma ya musu bishara, ya ce wacce ta fi ku kyauta shine aqwalu kunna yadan, kinaya ce a larabci. In an ce wani mai dogon hannu, wacce ta fi ku dogon hannu ita za ta riga, za ta fara haɗuwa da ni a cikin ku. Bayan manzon Allah ya mutu sai suka zo suka jera hannayensu, sai suka ga Saudat hannunta ya fi tsayi, sun ɗauka tsayin hannu na zahiri yake magana. Sai gashi kuma wacce ta fara mutuwa ita ce wannan baiwar Allah da muka faɗa da matar Zaidu ne, da ta zama ummul mu'minina, ta zama uwa kuma gaba ga Zaidu din, matarsa ce yanzu kuma ta zama uwa gare shi. In zai faɗi ta zama ya umma, dole da wannan kalmar zai ambata, saboda haka Allah ya hukunta daga sab'a samawatin sa, haka Allah ya hukunta. To Allah madaukakin sarki ce likai la yakuna alal mu'minina haraju, saboda sauran mu'minai da suke adopting yaya, kada ya zama to akwai wato damuwa fi azwaji adiyaihim idza qadaw minhunna watara. In dai dan da ka riƙe dan riko ne, ko da kai ka aura masa matar, idan ya sake ta sai ka ga la'alla matar tana da kirki, ta iya mu'amala, ta iya girki, la'alla tana muku girki kana sha, kuma yanzu da ya sake ta yanzu kai matarka sun tsufa, kaga akwai mushkila ko? Mata sun tsufa, ga ƴaƴa ga waye, kai ita kuma wani ƴar gida ce, dama ana aka aure ta, yaron gida, yaro na ya aure ta, kuma ta iya manajin gida. La'alla uwar gidan ta rasu, kai an barka da ƴaƴa, wace ce za ta iya zama da wannan? La'alla sai wanci, wancan nan kuma matar yaro na ne, sai ka ce ba za ka aura ba? Halal ne ka aura, saboda kada a samu wannan damuwar. Duk da cewa mu ma a al'ada yanzu a ce a'a ba zai aura ba, to in ka ƙi ma wannan kai wa kanka, amma musulunci bai hana ka kai aure ba. Ga misali nan daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce likai la yakuna alal mu'minin harajun fi azwaji adiyaihim idza qadaw minhunna wataran wa kana amrullahi maf'ula. Kuma lamarin Ubangiji an riga an gama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai dai ya haƙuri, an yi auren an gama. Shine al wa kana amrullahi maf'ula, kamar can da aka ce na Maryam ko wa kana menene amran maqdiyan ko wa kana amran maqdiyan. To haka nan ba aka ce wa kana amrullahi maf'ulan, an riga an gama, Allah ya aura maka ita, kuma shikenan auren da ya zauna kenan ila yawmil qiyama, har abada. Auren Nana Zainab bintu Jahash da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbata. Amma ba waɗanda suke maganganu akai masu cewa manzon Allah shahawani ne da maganganu da suke wannan su da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma sharri ne na turawa, sharri ne na kaza, suka ɗauki wannan aya suka ringa cewa gashi nan Allah yana cewa yana koya wani abu a zuciyarsa na soyayya ga matan yaransa, gashi kaza kaza, yana da mata tara amma yana kallon wata a waje, yana an gane ka san wata kafa ce wanda maƙiya Allah za su iya cuccusa wasu abubuwa, saboda nassin Alkur'ani yana buɗewa, za ka iya jefa abin da abin, amma malaman da suka sani za su iya fitar da shi, su ce ba nan ne gidansa ga hakikanin abin da yake ainihin wato kai. Da haka kada wani ya fassara wata mummunan fassara a wannan aya game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani umarni ne Allah ya ɗora masa, umarnin da ni da kai da dukkan wani mutum ba zai iya ɗauka ba in dai ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, sai dai idan ainihin wato Allah ne ya ɗora maka dare kana magana da wani kuma sai ka ɗauka. To Haka abin yayi, kuma manzo Allah ya karɓi wannan kaddara, kuma Allah ya kaddara aka yi auren, kuma ta zauna a matsayin matarsa, kuma matarsa ilal abad, har a cikin aljanna mata na nan a matsayin matarsa. Allah ya radiyallahu anha wa ardaha. Wannan shine abin da ya shafi wannan aya da Nana Aisha radiyallahu anha take cewa da akwai abin da manzon Allah zai koyi a cikin Alqur'ani, to da wannan ayar ne zai koyi. Na'am. Ma kana
ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له، سنة الله في الذين خلوا من قبل، وكان أمر الله قدرا مقدورا.
Ma kana ala nabi min haraj, bai kasance akwai wani damuwa ga manzo ba sallallahu alaihi wasallam fi ma farada Allah lahu, daga cikin abin da Allah ya halatta masa. In ka ce farada alaihi, shine ya wajabtawa. Wannan ta'addi bi ala da kuma lamu. Idan da lamun ne, farada lahu ma'ana ya halatta masa, farada alaihi ya wajabta masa. To ana tunda ya ce da lamun ya ta'addi, sai ya zama to a cikin abin da manzon Allah ya halatta wa manzon Allah na auren Zainab babu wata matsala akai. Ana ƙara lallashin wa lallashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ku duba usulubi da Allah yake girmama manzon sallallahu alaihi wasallam. Kullun kalmar in dai lamar lamirin manzon Allah sai an ce annabi din, ma kana ala nabi, bai ce ma kana ala Muhammadin ba ko ma kana, sai dai an faɗi kalmar nabi din. Bai zama to akwai abin damuwa ba tunda Allah ne ya halatta masa wannan. Allah ya ce sunnatullahi fil ladina khalaw min qabl. Kaga wannan sunna ce Allah yayi daga cikin annabawan da suka wuce gaba, ce lam yakun liya'murahum bi shay'in wa alaihim fi dhalika haraj. Allah bai taba cewa wani manzo yayi kaza ba kuma ya zama akwai matsuwa a kai. Ba wani ma karewa. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam aka ce ya yanka ɗansa, amma ya yayi? Ya samu damuwa? Samu damuwa. Falamma aslama wa tallahu lil jabi. Kaga karewa ke da haka annabawa sun saba a ba su umarni mai nauyi a ce su yi, kuma sai sun yi din. Shi yasa Allah ya ce sunnatullahi fil ladina khalaw min qabl wa kana amrullahi qadaran maqdura. Kuma lamarin Ubangiji ka'inan ne la muhalata, waqi'an la mahida an. Allah ya in ya ce ayi abu, to dole abu sai ya zama to ya faru. Ba wani abu da zai kana sai abin ya faru, kuma abin ya faru. Amma sha Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun. Duk abin da Allah yake so shi ke faruwa, abin da Allah bai so kuma ba zai taɓa faruwa ba. Kuma Allah ya yi tunkurun kus, an riga an gama wannan kissar, an tabbatar Zainab bint Jahash ta zamanto matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Ummul mu'minin, ta zamanto uwar mu'minai. Alhali da ta zamanto mata ce ga wannan yantaccen bawa na manzo sallallahu alaihi wasallam, Zaid ibn Haritha radiyallahu anhu wa arda.
الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله، وكفى بالله حسيبا.
Alladhina yuballighuna, sune dai suwane ne? Alladhina khalaw min qabl nan kamar kana son bayani ne suwaye, sai ya ce alladhina yuballighuna risalati, waɗanda suke isar da saƙon Allah, wa yakhshawnahu, kuma suna tsoron sa, wala yakhshawna ahadan illa Allah, ba sa tsoron kowa sai Allah. Zargin mai zargi ba komai ba ne a kusu. Duk wani abu da za a fitar na cutarwa da baki ne ko da hannu, wannan ba komai ba ne. La yakhshawna ahadan illa Allah. To duk wani mai wa'azi ana so ya zama to irin wannan uslubi, saboda mai wa'azi yana isar da risalatin lahi, messages na Allah yake isarwa, sakonnin Allah yake isarwa mutane. To ka zama to kana tsoron Allah a marhalar farko ke, kana yin abin nan dan Allah, ba dan ka ji wa wani ba, ba dan ka ci mutuncin wani ba, ba dan a yabe ka ba, kana yi dan Allah. Yakhshawna wala yakhshawna ahadan illa Allah. Sa'annan ba wanda sai taka maka burki akan harkar da'awa sai dai Allah in ya ce ayi ayi, amma kana isar da saƙon Allah ne baka tsoron kowa. Allah ya ce wa kafa billahi hasiba, kuma ka dogara ga Allah a matsayin shine mai hisabi. Allah shine mai lissafin abubuwan da ɗan adam yake yi, kuma zai saka masa gwargwadon abin da zai na ainihin wato hisabin da zai masa na aikin alkhairi da yayi ko kuma na akasin haka. Na'am.
ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم الله بكل شيء عليما.
Allah ya ce ma kana Muhammadun, kaga ana tana cikin inda manzon Allah aka ba shi sunansa karara. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai zamanto aba ahadin min rijalikum, uban ɗaya daga cikin mazaje manya daga cikin ku ba, walakin sai dai shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rasulullahi, manzon Allah ne, wa khataman nabiyina, kuma sitamfi ne. In aka ce khatamu shine sitam, kamar yadda muka sani sai an gama rubutu gaba ɗaya da duk abin da ake so a yi sai a yi, shine last abin da za a yi. An yi stamping an gama, sai dai a naɗa wasiƙa a kaita. Akwai inda ce wa khatiman nabiyyin min bil kasr, an yi kasra a ta, to shine ƙarshe kenan. Khatimu shine wanda yake wanda ya rufe, cikamaki da ake faɗa, cikamakin annabawa ko. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine cikamakin annabawa, babu wani daga shi, babu wani annabi da zai zo daga shi. Kuma hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin ingantacciyar sunna sai yake cewa, ya ce ni kwatankwaci na da sauran annabawa da suka shuɗe kafin ni, kaman ka samu babban gida ne, alƙas, ya siffanta shi ƙas, gida wanda yake kaman villa, an gina shi ya ginu, kana ta zazzaga gidan, kana ta zazzaga gidan, sai ka ga gida gashi ya sha fenti ya sha, amma sai aka samu dan wani wuri ya kamata a gina wannan bulo ɗaya ne, bulo ɗaya nan ne ya rage kaɗai. Ce ka amma nan wurin daidai ƙofar nan kuma gashi a fili ana gani, da an samu wani bulo a ciki nan wurin. Ya ce to ni ne wannan bulo ɗin. Duk annabawa sun gama aikinsu sun kawo, ni ne na rage, ni ne na ƙarshe, da an sa ni gini ya tashi, musulunci ya riga ya cika, annabta ta cika, ba za a ƙara samun wani annabi ba. To kaga kamar yadda kake ganin wannan ginin da wuri ɗaya ne, wurin bulo ɗaya ne ya rage, to manzon Allah ne shine aka cike da shi, ya zama khatim, shine na ƙarshe aka rufe cikamakin annabawa sallallahu alaihi wasallam. Wannan ayar tana bayani akan matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da risalarsa, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rasulullah. Daraja ta biyu kuma a annabawan kuma shine khatimuhum, shine annabin ƙarshe. Saboda ka duk wani da zai wata da'awa, kamar yadda 'yan Ahmadiyya masu Ahmad Gulam suke ganin kamar wani annabi zai zo, ko wasu firƙoƙi na Shi'a da sauransu suna ganin wasu imamansu suna da daraja da wasu abubuwa irin na annabawa da za a iya musu wahayi, to wannan duk tatsuniya ne. Wannan ayar ta rushe dukkan wani wanda ya da'awar annabta bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin shine khataman nabiyyi. Duk kuma wanda yake ganin yana da'awar shi musulmi ne, amma yana ganin akwai wani wanda zai zo da risala ko da wani wahayi daga Allah bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to idan muka yi tawilin wannan ayar ya kafirta karara. In dai ya ɗauka wane ana masa wahayi irin wahayi da ake wa annabawa, bayan kuma wanda za a yi wa wahayi na ƙarshe ya gama ya tafi, to wannan ya nuna cewa wannan ayar ba daidai take ba kenan. Wanda ya karo da ayar Allah kuma a ka'ida ya kafirta. Saboda ka babu wani annabi, babu wani wanda zai zo yanzu ya ba mu labarin lahira ko ya ba mu labari da sunan Allah ne ya masa wahayi, in dai ba daga wajen manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, ko ya ce shi annabi ne. Dan haka masu da'awar cewa suna da wani annabin da suke jira kamar yan Ahmadiyya, shi yasa alhamdulillah wa lillahi alhamdu wal minna, suna cikin wanda Saudiya ma bata karɓe su a matsayin musulmi ba. Shi yasa zaka ga ko form zaka cike na zuwa umara na neman visa, zaka ga an yi indicating ga wata addiyana, addinin ka, wani addini kake. Kana kuskure da ka ce kai dan Ahmadiyya ne, to ka gama yawo. Da ka je wannan consul din a ka'ida ba zai baka visa ba, tunda kai ba musulmi ba ne. Kana tunanin akwai wani annabi da ko da ka yi sallah sau 15, kana tunanin akwai wanda kake jira zai zo maka da risala irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ce wa kana Allahu bi kulli shay'in alim, kuma Allah madaukakin sarki shi masani ne ga kowane abu. Dan haka shi ya san gaba, ya san baya, ya sanya manzon Allah ya zama shine cikamakin annabawa. Daga shi babu wani annabi da zai zo ballantana a ɗauke shi a matsayin annabi sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا.
Akwai a hadisi da za mu karanta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisin da Imam Ahmad ya fitar cewa Anas bin Malik ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce qala Inna risalata wan nubuwata qad inqata'at fala rasula ba'di wala nabi. Wanda Allah ya ce annabta da manzanci sun yanke daga kaina, bayan ni babu annabi babu manzo. Qala fa shaqqa dhalika 'ala an-nas, sai mutane suka ji ba daɗi abin shikenan yanzu alkhairin da ake samu na sako daga sama, daga wahayi, Ubangiji yana saukar da saƙonni da umarni da hani, shikenan daga kai an yanke. Faqala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce walakin al-mubashirat. Sai manzon Allah ce amma fa akwai bushara, akwai abin da ya rage tsakaninku da sama wanda za ku dinga samun labarin sama, akwai bushara da za a dinga muku. Qalu wa mal mubashirat, suka ce menene wani bushara, wani su menene mubashirat din da za a dinga mana? Qala ru'yar rajul al-muslim wa hiya juz'un min ajza'in nubuwah. Musulmi yayi mafarki, mafarki mai kyau. A cikin wata riwaya ce ar-ru'ya as-salihah, mafarki na gari. Yana zaune ai mafarkin ka a aljanna, ko kai mafarkin kanka a aljanna, ko kai mafarkin wani abin farin ciki ya same ka. Wannan mubashirat ne da an yi abin cewa wallahi dama wani yayi mafarki, kuma muna gani wannan zahiri ne. Amma wannan bai sa kuma mu ɗauki mafarki ya zama mai gaskiya ba. Akwai ru'ya salih, mafarki na gari, wanda idan kai zaka ji ya tsaya a ranka, kuma abin sai kaga cikin ikon Allah abin ya haƙƙaƙa. In a nan duniya ne sai kaga ko bayan shekaru ka ce ni fa na yi mafarkin wannan abin, bushara ce, mubashirat ne. Dama yayi mafarkin wani abin farin ciki, ko yayi mafarkin wani abin bakin ciki. Shi yasa ka ce duk mafarki idan kai abin da ke sunna ta tanadi shi ba a zuwa a sanar da mutane mafarki. Idan mummunan mafarki ne sai ka rufe shi rub. Idan kyakkyawan mafarki ne sai ka samu wanda ka tabbatar yana son ka, ko a matanka wanda kake tsoron kana ɗarɗar naira ka take so ba kai kake so ba, kar ka faɗa mata. Amma in yana son ka sai ka ce wallahi na mafarki da kaza da kaza da kaza, to zai faɗa alkhairi. Wannan abin da zai faɗa kaman ammanawa yake, a insha Allah kaza. To wannan zaka ga manyan mutane, wato bayan Allah na gari, ana musu mafarki, kuma mafarkin yana tabbata ya zama nagari. Kuma malamai sun yi rubutu akan mafarkin nan, ta'abirur ru'ya, ma'ana akwai mawsu'at akai, amma irin waɗannan duk ijtihadat ne. Ba dai abin da aka faɗa na mafarki ne zai iya zama mai ba, zai iya zama gaskiya, amma kuma ba duk mafarki ne kuma zai zama kawai shi kenan shi bai ba ne. A'a, wallahi a cikin mafarki akwai tsinkayarwa da Allah yake mana, akwai bushara da Allah yake mana, ko cewa aikin mu yana da kyau. Ko yanzu wani yana mun wani abin wata fatawa a wata mace ce kullum sai in za ta kwanta sai ta karanta suratul mulk, ta karanta wasu surori, ta yi salatin manzon Allah ɗari kaza, ta yi waye, ta yi waye, ko sai ta yi mafarki aka ce abin da take yi ta ci gaba da yana da kyau. Da Allah kai wani ya kake ganin mafarkin? Akwai abin da za a ce mata a'a abin da aka faɗa ba daidai ba? Dama abin da take yi din sunna ce, kuma Qur'ani ya goyi baya, sunna ta goyi baya, kuma sai ta sake ƙarin ƙarfin cewa an ce yana da kyau ta ci gaba da yi. Sai ka ce a'a ka ta ci gaba. Kaga wannan baka buƙatar koma ma littafin fassara mafarki, sai ka ce ai umarnin da aka miki ɗin nan a cikin wannan mafarkin lalle me umarni ne mai kyau, ki ci gaba da yi. Kamar mafarkin da malamai suke ba mu na ainihin wato abin da ya faru a cikin Makka, mutumin da yake kafilul yatim, makocinsa ya rasu ya bar 'ya'ya da mace da 'ya'yanta, kuma ka san zaman binni ba mai ɗaukan ɗawainiyarsu, sai ya zama to idan ya je yana leburanci, yana aiki, yana kuma da mota, don ya samu salarin sai ya raba biyu, kafin ya shiga gida sai ya kulla ya tura musu rabi, sai ya shiga gida da rabi sai maneji. Ya ce to sai ya ga abin yana masa wahala, albashin baya isa su, sai ya je ya nemi bashin mota, irin kasan su kamfani ke ba da bashi, ya sai mota da yana zuwa ofis kuma sai ya dora mata tasi. In yau dawo daga aiki ya zagaya ya je masallaci ya kai mutane ce yana dan samun mai duk abin da ya samu yana rabawa. Haka aka yi tsilatu sanawat, shekaru masu yawa haka. Sai wani mafarki daga ƙasar Maghrib ne in ban manta ba, tun lokacin Bin Baz, cewa ya yi mafarki da manzon Allah ya ce idan ka je Makka ka je layi kaza, waye akwai wani mutum mai suna kaza, ka ce ina gaida shi. Ya mafarkin nan sau ɗaya, ya sau biyu, mafarki ya je har sau shida. Mafarki da manzon Allah kuma yana ce masa shari'a kaza a Makka akwai wani mutum mai suna kaza, ka ce ina sallama gare shi.
To kuma irin Ahlus sunna nan ne, kaga da ya zo ba zai saurin yadda da mafarkin sa ko da ya zo Allah ya sa lokacin sun bin Baz yana da halka, sai ya zo sai ya je ya ce to shi ga abin da ya mafarki, kullum ana ce masa akwai shari'i wuri kaza a Makka, ya je akwai mai suna kaza, manzo Allah a cikin mafarki na ce ya je ga shi isa masa da gaisuwarsa. Bin Baz ya ce ka je ka isa da saƙon manzo Allah. Ce wannan mafarki ai ba abin ki ba ne. Kuma suka je suka yi bincike akan wannan layin mai wannan sunan, sai aka nuna musu wani gida, mutum yana wanke motarsa a ƙofar gida. Suna zuwa suka yi sallama, e baki ne baki. Kaga mutum da yake wanke mota, kaga miskini ne a maka ko motarsa ne mai kai ta gidan wani. Ta shiga gida da shi, ya zauna ya kawo masa abin da suka gaisa, sai baki daga ina? Suka ce ai kaza kaza kaza. Shine suka ce mun zo da wani sako ne mai girma, sako mai girma zuwa gare ne daga ina? Ka ce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga ai tashin hankali ne, mafarki ya zama gaskiya a nan. Sai ya ji ɗarɗar, ya ga manzon Allah ya ce a zo a gaida kai, a maka sallama. Ce ni din? Ce sai kuka. Ce me nai? Ce ai ni ba na wani abu, ni ba yawan sallah ba, ba yawan nafila ba, ba komai ba. Sai ce dan Allah ka faɗa mu. Shi mutumin da ya zo ce dan Allah ka faɗa mu wani aiki kake. Ce sau shida ina mafarki da manzo Allah akan kai, ce in gaida kai, me kake yi? Wallahi ya dinga tunani, shi dai ba yawan karatun Qur'ani yake ko wani abu, ba yawan nafila, ba yawan azumi. Ce shi dai kawai ya san abu ɗaya. Ce kaga nan makotan makocina ne ya rasu, ya bar mace da 'ya'yanta. Tun da ya rasu, idan na yi albashi sai na tsaga shi biyu, ba na shigo da nawa gida sai na miƙa musu, na yi sallama na ajiye musu su ɗauka. Har Allah ya ba na ga abin ‘ya'yan sun girma sun kai marhala ta university, ɗan abin nawa da nawa da nasu baya isan mu. Na je na karɓo motar nan da kuga ina wuce, sai nake tasi. Shi ne har yanzu muke rayuwa, ɗan abin da na samu da shi suke rayuwa, da shi muke rayuwa gaba ɗaya. Sai zama kamar ni kaɗai ina amfani, ina managing gida biyu. Sai ce ni dai kawai na son wannan ne. Lokacin malamin da suka zo ce to wannan abin da kai shi ne kai zuwa. Manzo Allah ya ce ana wa kafilul yatimi ka hatani fil janna. Kaga wannan mafarkin a zamanin yanzu aka yi shi, kuma mafarki ne wanda sananne, ko yanzu la'alan kai browser ma za ka gan shi ana faɗa da larabci abin da ya faru, mafarkin wanda ya ce yayi wannan. To amma abu ne wanda ke hakika, kai da kanka ka san wannan mafarkin gaskiya ne, saboda aikin da mutumin nan yayi aiki ne kamar ya rena shi, amma bai san cewa babban aiki ba ne ɗaukar nauyin marayu a irin wannan yanayi, kuma tun suna yara har yanzu sun girma sun kai university, ba wanda kuma ya san kana yi. Ya ce ko matarsa ba ta san yana yi ba. Ka san kishin mata ko ta raba gida biyu kenan. Kuma an ada ne sai a ce ya aure ta ko in mu ne za a yi dama dama yanzu za a ce to kai da wanda wahala kawai kai me a yi maja mana kawai a hada shi kenan, gida ga ƙofa ga ƙofa. Kaga ka shi kuma da ke ba wannan ba, ba wannan ne a gaban sa ba, shi ne ya taya matan ƴaƴan makocinsa ne ya riƙe su, kuma Allah ya masa bushara. Kaga wannan za a ce bushara ce wadda ta zahiri, muna fatan Allah ya sa ya dore, Allah ya riƙe masa wannan aikin nasa, kar ya rusa shi har ya gamu da manzon Allah din sallallahu alaihi wasallam, inda zai yi babban murna. Da haka ƴan uwa, mafarki abin da ya rage kenan, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya riga ya gama, babu zancen wahayi, ba wanda zai ce mana akwai wani wahayi, kuskure ne, ko wani ya ce ana iya masa wahayi a mafarki. Kaza akwai wasu kuma masu mana wahayi, sun san akwai irin wannan nusus din na hadisai da suka ce mafarki yana zama bushara, to kuma sai ya shiga cikin wannan ya talaffa, sai ya zo ya zamanto wani shugaban addini. In ya zo ya muku ƙarya ce ai masa mafarkin kaza. Akwai wani ma wanda yawan shi idansa kawai ganin kabarin waliyai yake. Kana zaune a nan da ya wuce sai a su wane ne a nan a kwance. Kaga shikenan da yana da mabiya sai a zo a kewaye wurin a ce ai kabarin wane ne, ko ba gane ba. Shi kawai wai idansa an masa mafarkin gane kabarin mutanen kirki da annabawa da waliyai na da can can, duwai ba na zamanin manzo Allah kadai ba, tun zamanin Annabi Musa da bani Isra'il, waliyan bani Isra'il ma yana detecting in dai a nan aka binne wani, to zai ce wani ne a nan, Halliru ne, Khidiru ne a nan. Kaga shikenan ya samu cuwa-cuwa kenan. To wannan ba haka ba ne gaskiya. Mafarkin da ake, mafarkin da bai saba wa sunna ba, shi ake karɓa. A la'alla ina ganin lokaci ana ganin ana nuna mun kuma muna kan gaba ta faɗin Allah ya ayyuhal ladina amanu zkurullaha dhikran Kasiran magana za mu yi akan zikiri da kuma abin da ya shafi bayani game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za mu tsaya a nan. Abin da muka faɗa dai Allah sami aiki da shi, wanda muke kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allah ya samu.
Assalamu alaikum. Allah ya ƙara wa malam lafiya. Malam, dan Allah ina son ka bani shawara akan bana iya magana a gaban mutane. Idan kuma na fita zan yi, sai zuciyata ta dinga bugawa, na dinga jin tsoro. Shine na ce malam, ko akwai wani azkar da za a bani na dinga yi? Na gode, Allah ya amsa ibadu.
To, a wanda addu'a yake a masa, ka san kowa da irin training ɗinsa. Wannan abu ne amrun ne muktasab. Ka koyi magana a gaban mutane abu ne da ake koya a hankali. Tun kana yi zuciyarka tana shaƙewa, numfashinka yana sama, sai ka yi dinga magana kaɗan kaɗan. Kuma ban san me yasa kake so ka yi magana a gaban jama'a. Wa'azi za ka yi ko malamin makaranta ne kai, koyarwa za ka yi? Idan wa'azi za ka yi ko koyarwa za ka yi, ya zama wajibi dama sai ka koya. Duk kowa haka ya fara tun muna ta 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 ta, kana yi jikinka yana rawa ko idan ka yana shakin, har kuma ka zamanto ka samu nutsuwa. Haka ake yawa. Sai ka ci gaba da yi, ka fara tara ƙanana. In kana so sai ka fara training tun daga ƙannanka na ƙasa da kai, kana ɗan musu bayani, kana yi har ka zo baka ga akwai makaranta ta kotsa ba. Ƙasashen Larabawa suna da makaranta, institution ne amma na koyar da huɗu ba. In ka shiga za ka ga mutum ɗaya ya sa tarin wasu abubuwa ya mai da su su ne mutane, ayyuhan nas, sai ka ɗauka ga mahaukacewa ya yi. Amma me yake a nan? Shi training yake, kalmomin da sentence ɗin da zai iya faɗa da kuma emotion ɗinsa, tunda huɗu ba tana da alaƙa da emotion, motsawa da kake da yadda ake ganin ka. To ana samun irin wannan training da za ka iya training irin wannan. Za ka iya fara yi da ƙananan yara, ka koyi, ka shiga malam ga malaman islamiyya, ka fara shiga aji 'yan islamiyya manya, sai ka ce zan ɗan yi muku nasiha. Ka samu lokaci ka shiga. Tun kana wannan kana nasiha yan islamiyya tun daga ƙanana har ka zo na tsakiya, har ka zo manya, har ka fita masallaci. Kuma daga nan kana ta training, insha Allah zuciyarka za ka ga ta wannan. Amma tabbas in dai kana tunanin wai wannan ɗanɗan zai hana ka, to ba za ka iya ba. Sai ka dage, sai ka dage da gaske, kuma ka dinga yi kaɗan. Sai kai kalma biyu uku sai ka zauna. Wata ran ka ƙara ta zama biyar, wata ran ta zama 10, har kuma ka zama ka ƙware insha Allah. Allah ta ka in isar da saƙon Allah zaka da manzansa. Allah Ubangiji zai taimaka maka kuma zai ɗaure zuciyarka, zaka samu jajircewa, kuma ka dinga jin cewa kai ɗin nan ɗan adam ne, kuma zaka yi mai zaka yi kuskure. Ka sa akwai mutane wai garin kar su kuskure yana sa su faɗi kin faɗi gaskiya ko su iya tasattur wajen faɗan isar da saƙo. Dama kai ba kowa ba ne, za ka yi kuskure, ka yi an ce ka yi ba dama ba ka so abin, kuma a nan ma ka fi jin daɗi, shaidan ba zai zo ba. Wallahi ka dinga yin aiki ne. Ana tunanin mutum ya dinga isar da sako ciki akwai kurakurai da irin wannan abubuwan, yana tsoro, ya masa nesa da shaidan fiye da ya rau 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 ya je ya gama, wanda shaidan kuma zai iya bin mai yadda na yi ɗin nan, ko ba haka ba? So abin nan da neman yarda Allah muke, kana samu kana tuntube, ana tayar da kai, kana baka iya ba, kai ma kana jin baka iya ba, amma kana passing din message din. Wannan ya fi maka alkhairi da ka je ka yi shaidan kuma ya rude ka ka zama. Don haka ka dage, wannan ɗarɗarɗin kada ya hana ka, ka ci gaba da yi. In ba haka ba za a rasa masu wa'azi. Wannan abin da kuke gano, Allah sai a rasa masu. Amma a hakan ana yi, kana training har sai Allah ya sa ka yi. To wani azkar sai daga rabbi shrah li sadri, yadda Annabi Musa ya go, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Kaga addu'a ce mai kyau. Allah ya buɗe zuciyarka, duk abin da ka yi wani karatu ya zama ba abin da ya bace, yana nan, kuma baka samu kuncin zuciya ba da zaka fara wannan numfashi sama sama. Kaga buɗe zuciyar da ma'anawi da hissi, a ma'ana kai kuma a hissi kai ko. Wa yassir li amri, duk abin da zaka faɗa ya zama cikin sauƙi ka faɗe shi ba tare da ina da sabu abin ba. Wa halul uqdatan min lisani, harshen ka idan yana sarkewa, harshen Allah ya sa harshen ya saki, kai magana kowa ya fahimta, saboda baiwa ce. Faslul khitab baiwa ne. Annabi Musa bai da faslul khitab, bai iya magana ba wanda zai faɗa. Shi yasa har Fir'auna ma gori ya masa ko, amma ana khairun min hadha alladhi huwa mahinun wa la yakadu yubi. Amma kuma wala yakadu yubi din haka Allah, Allahu a'lamu haythu yaj'alu risala. Babban annabi ne mai babban daraja, amma kuma bai iya bayani ba. Shi yasa ya ce Haruna akhi, dan uwana Haruna, huwa afsahu minni lisan, ya bi ni fasaha da iya magana da iya isar da wa'azi.
Kaga da iya isar da wa'azi sai ya kai Musa daraja? Bai kai ba. Saboda ka Allah ne yake ba da daraja. So ka sanya haka cewa Allah ya warware maka wannan uku da tambil lisani kaɗai, sai ka ga kayi yafqahu qawli, dan mutane su fahimci abin da zaka faɗa. In ka tsaya iya wannan ma kayi to banda Haruna waj'al li waziran min ahli, kaka ci gaba ila yafqahu qawli ya isa. Zan da wancan magana ce ta Annabi Musa alaihi salatu wassalam, addu'a ce kuma wannan kai. Allah ya sa mu dace. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.